Ranka daɗe.
Na.
Sunana Malam Sa'idu.
Na.
Na zo ne daga wani gari mai suna Jamo. Na zo wannan gari ne domin na fahimtar da ba da ilimi ga jama'a kamar yadda Allah ya hore mun.
Mun ji daɗin wannan zuwa naka, kuma mu wannan gari namu dole ne mu yi maraba da dukkanin mutumin da ya zo ya ce zai taimaka mana don mu fahimci addininmu.
Alhamdulillah.
To amma kana da ƙalubale babba a gabanka, domin mu a nan garin muna da wani hamshakin malami wanda yanda ake jin maganarsa, kaga ko ni kaina nan da nake da garin nan, to maganarsa ta fita a ƙarfi saboda ɗimbin ilimi da Allah ya bashi. Kuma mai fushi ne da ya ɗaga hannu ya roƙi Allah abu, yanzu haka abu ya
gaskiya ne. Wato malam, ni fargabar da nake, kar ka je ka yi wani abu da Allah zai fushi da mu, wata musiba ta zo ta sauka a wannan garin namu.
Ba kuma ba abin da zai faru. Ni dai abin da yake buƙata a bani masauki.
Waziri. To man Saidu, ga waziri nan, waziri na kenan. Zai baka masauki da yawuna. Amma kaga ina jiye maka saboda wancan babban malami, malamai nawa ne suka zo garin da ya fata take su.
Gaskiya ne. Abin da nake lura ke.
Ciwon hauka ke sa su.
Ranka ya kar ka damu, ni dai in dai na samu masaukin to ba damuwa.
To alhamdulillah. Babu matsala.
Ba komai.
Ya liman bi karso babban malam bai zo ne? Subhanallah. Ha. Kai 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 kai.
Allah ya kara miki lafiya.
Shikenan.
Allah ya taimake.
To jama'a sun taru wajen ibada. Babban malam ko bai zo ba.
Malam ya shiga halwa. Yana wasu waje da zai taimaka wa garin nan. Don haka a Daidaita Sahu kawai mu je. Mu je kawai.
To Sidiya.
A haɗa kafaɗu.
Sidiya, an yi alwala ne?
An yi.
Ai na kaba ki busu busu, to ba komai.
Tun jiya ne ba.
Kai ta sati da ke asu ne sheshishan malamai a garin nan, na gaya ma gaskiya.
Ai waɗannan da kake gani da ƙasa masu wuyi suke ba.
Allahu akbar.
Su burki da ƙasa gaba ɗaya ko ina.
Akbar.
Kibir Allah, dakata. Dakata.
Ya haka? Bari mu idar da sallar. Yawwa.
Ya haka?
Ja mu je, ja mu je.
Ya gari sai ka ce abin sai ka ce garin jahilai.
Kaga da Allah algatu malam, to Allah dan saurara. Mu garin da ka gan mu haka muke wannan abu, kuma dama mun gaya maka. Saboda haka malam ba shi da lafiya, kaga ita kuma za ta iya wakiltarsa. Saboda haka ku buɗa masa ya hau sau.
Kai daga ina kake? Daga ina kake? Kana so ka shiga gonan manyan malamai, ilimin naka nawa yake? Wani ilimi kake da shi? Tun da haka muke abun mu a wannan garin, ba za ka canja mana akida da ra'ayi ba. Mu je da Allah. Mu je.
Akbar.
Dakata. Fita.
Wannan shi wane?
Ba komai ba.
Gashi dai. Ni ne Malam Sa'idu, mai horo da abu Allah da bin sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya gari ga mazaje sai a ce mace ta je ta ja sallah.
Kuma bari in gaya maka wani abu. Mu ba kaga wannan abun tun da muke shekara kusan 40 ina mulki a garin nan. Dama irin wannan ranar nake jira in aje tarihi a ce mace ta ja mu sallah da da al'ummata. Mu abin alfahari ne a wajen mu a ce matar babban malami na garin nan ta zo ta jagorance mu sallah. Har ƙanshin alwala take.
Idan da malam na'ibi ki ja sallah, ke kuma fita.
Kaga Malam Sa'idu, kaga mu garin nan kuma mu san wani na'ibi ba. Me kuma na'ibi? Sunan tasha ce ko me? Kinga shikenan. Ki zan zo samu babban malam. Kai kai kai. Mu ba a garin nan ba wani na'ibi da muka sani. Tasha ce ko me? Kai da kana take sallah ta. In ya so koma me babban malami kai da shi.
Yi sauri muna da gurmi an jima. Ba shi ki sani ba kuma tun da dai tun da an wa mutane
Babban malam bai san mutane ɗaya nan.
Na fahimci cewa wannan malamin yana da ilimin gaske. Idan ba mu yi da gaske ba zai farke mana laya.
Ai ni Masauda kin bani mamaki. Me yasa tun zuwan mutumin nan baki barazana shi da tambayoyi na raka ba? Ki tsorata.
Ki gudu. Amma kin zo kina wannan zance yanzu.
Ai ko me mishi ba zai ji tsoro ba. Saboda na fahimci cewa yana da ilimin gaske. To tsoron me zai ji? Masani ne fa shi fa na gaske fa.
Ai bai isa ba. Ƙarya yake yi. Dole ya bar garin nan ko da tsiya ko da arziki. Ai birnin malam ne.
Wannan daidai ne wallahi. Wato kin san abin da nake so da ku? Kwantar da hankalinku. Idan dare yayi zan je in nemi masaukinsa. Mu je mu zauna da shi. Samun sa alkafa. Yadda mu zauna a yi a yi zube ban ƙwarya ni da shi. Ko ba gaskiya ba? Ya ware ba mu guri.
Mala? To na ke mun naka yaje?
Au. Kin ga kin taimake ni. Da na fita da asiri ya gama tonuwa.
Ba ga irin ta ba.
Wallahi tallahi. Yanzu mu je, amma ba za ki samu sholusho ba, ai wannan ya sunansa sufa gidu ba. In kin samu sufa gidu Allah ya tsinan yau ba za ki samu sufa gidu ba.
To ai ko shine asirin naka zai tono.
A'a a'a ba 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 sholusho
Mu shiga ciki aje a saka mishi gemu.
Mu je.
sholusho shi kuma sholusho baka da ni yake wallahi tallahi lokaci. Sai ne gani ma
Ai watan tonon asirinmu ne ya kama.
Ki me haka?
Allah! Allah watan tonon asirinmu ne ya kama.
Ni yanzu in yi so shawara ɗaya kawai zan bashi.
Salamu alaikum.
In ya amince da shawara ta to.
Malam, Malam, yaya ake ciki?
Ye? Ye?
Ka kaɗa wannan abu mutumin ya bar garin nan ko yaya?
Shi ne fa.
Ina ai dan yarinya ne wannan malamin. Wallahi dan yarinya ne. Wannan da farkon duniya ya zo. Karban addini a hannun wannan sai an yaki.
Tabbas wannan malamin ya san abin da ya taka. In baka da ba zai yi haka ba. Da bai san abin da ya taka ba wallahi malam ba zai haka ba. Ni dai shawaran da zan bayar. Kawai mu bi dare mu sulale mu gudu.
Wallahi ba inda za mu. A nan za mu zauna arzikin mu a nan garin yake. Har wani ya sai zo zai kore mu. Ƙaryas. Maganin biri karan maguzawa ni na san inda zan bullo masa. Sai nema zikidir na kore shi.
To tunda abin ya zo haka, kai zaka iya da shi, kai ka tsaya ka iya da shi. Mu kuma mu tashi mu tattara kayan mu mu je gidanmu. Duk wanda ka iya da shi sai mu dawo.
A a a a ku sha'aninku tare za mu dakar mai zikidir mu kore shi.
Haka ne?
Ku zo mu jikin ɗaki. Ku taho.
A ni ba inda zan je sai dai ki je. Sai an yi magana sai ya ce a taho daki, sai an yi magana ya ce a taho daki, sai dai ki je.
A ni ba.
Yanzu ke sai yanzu kullum sai za ki taho ɗaki ki ce ba za ki zo ba. In shawo rana a wajen je in rubuta ba za ku zo ku yi shawara ba.
Ga gemun ka faɗi, ga gemun ka
To
Sai muka zai faɗi gyara ba.
zai faɗi.
dama ne iska ne.
Gyara ba.
Zo mu je ki mai mun da gemun ki danna mun shi. Taho.
Ma.
Shi fa abun bai dame shi ba.
To ai ya san malamin bogi kuma. Ai wannan azaba ne. Ko wannan gemu da gashin baki ai azaba ne. Duk abin da ka daura kanka ai sai ka gaji. Bari ga miki da shi da dan hanya duk ɗaya ne. Yan hanya su ma yan hanya. Shi ma malamin bogi shi ma dan hanya ne. Me maraban su?
Wallahi haka ne.
To yake kama da maman nan mace dan Allah.
Wallahi haka ne. In kika biye masa ba wani abun arzikin da zaki.
Ki kama da maman nan mu je mu ci saboda wannan ba za mu iya da shi ba. Kai kullum ka dinga abu ɗaya, kullum ka dinga abu ɗaya, kullum ka dinga har sai ka mutu tukun zaka daina damfara? Ko sai ka mutu tukun zaka daina cutan al'umma?
Lantana, wai me ke damun ki? Za ki zauna ki kaɗai tsakiyar dare haka ki zauna ki dinga zubar da hawaye. Ni ma zafi ne ya sa ni na taso na zo nan na kwanta don in sha iska.
Babu komai, kawai baccin bai zo ba ne.
To ai kwana biyu na ganki gaba ɗaya kin canja, duk jikinki ya sakwarkwace kamar wata mai yaron ciki.
Ciki kuma? Ba sai ka ce wata matar aure.
Kin ga, ishiru, tashi ki je ki kwanta. Tashi.
Ranka ya daɗe mai gari.
Na'am.
Ina neman amincewarka
Na'am.
da ka ba mu dama tsakanin ni da wannan mutumin da kuke cewa malami,
Na'am.
domin a fahimci wane ne malami na gaskiya, waye na ƙarya.
Me kake so ku yi?
Ina son mu maƙabala tsakanin ni da shi don mu fahimci waye malami na gaskiya, waye na ƙarya.
A alga ta malam. Abin da kake so a haɗa ka da shi ku yi, ba zan iya fahimtar me kake nufi ba. Ko za ka warware mu?
Abin da yake nufi da muƙabala, izo da littattafansa in zo da nawa.
Mu tambayi juna tsakanin ni da shi domin a fanfance, domin a tantance malami na gaskiya.
Kai malam, ka iya bakinka, kar ka jawo mana girgizar ƙasa a garin nan.
Ba abin da zai faru. Domin mai makabala tsakanin ni ne domin a tantance wane ne malami ne ƙarya.
Babban malami, babban malami. Allah huci zuciyarka. Ka ji abin da wannan bakon malami yake faɗa. Kana da sha'awar haka?
Ina so ka zo mu mujadala, mu kafin mujadala. Kai da kake ba so soko tsohon mai kallon fim ne kai. Mujadalan nan a nurhu shi mujadala. Ba shi kuma zik shi ba shi. Lokacin kamfanin nan na shirya fina-finan nan sarauniya na Gwammaja masu suka yi yanci ba. Mujadala sai da aka yi mujadala tukuna masannan da aka yi waɗannan. To mu zo da kai. Aminu shi mujadala. To zan zo karanta maka shi tas. Ƙaramin zan zo in maganin ka, ba zan yi maƙabala ba ma, ba zan faɗi ma mujadalar ba, sai na kwaɓe a nan zikidar nema duka tukuna.
Muƙabala aka ce malam ba mujadala.
Ah, babban malami.
Ma mugun duka.
Kana da buƙatar yin hakan? Don ni sai na fi kowa farin ciki kai kaca-kaca da wannan bawan Allah.
Kai mashuru mana. Mu da mu mun tsaya mun ga fina-finai. Ye ya sunan fim na ma da Dumbar take cewa masoyiya Dumbaru. To za ka gaya min da Allah an so mu mujadala. Ina mamakin wai ƙananan almajirai ku zo ku dinga ja da manya-manyan malamai. Zan baka mamaki.
Ƙarya ce kawai.
To shikenan za ka gani. Ka san Allah a nan garin zan maganin ka. Ya sunan ka ma? Ai mai sarki mai martaba. Gobe a faɗa wa jama'a ko'ina su fito za su yi kallon mujadala.
To ai, babban malami, ai abin da kake faɗa daban, shi abin da ke faɗa daban.
Kungurmin jahili kamar wannan shi ya ma san ya taɓa ganin ma mujadala ne?
Muƙabala na ce ma.
Ya taɓa ganin ma mujadala? Yanzu ka tsare shi ka ce wani jarumi ne yi mujadala ya sani zai gaya maka? Mu ku mu muka san su. Mu muke ganin yadda ake abubuwa zan
Gobe ka ɗauko littafin da ka na faru.
kai shiru mana, zan kure shi a nan. Mugun duka zan sa aimar a nan kure sai na kure shi aimar mugun duka.
Ina tausaya maka.
Zan nuna wannan ƙaramin ƙaramin mugu ne kai. Zan maganin ka. Billahi lillahi. A ƙarna ka bagarin nan.
Malam Sa'idu, ina mai baka shawara da ka tashi ka bar garin nan. Kaga babban malamin nan ya yi fushi da yawa.
Wallahi ba abin da zai faru. Ni dai Allah ya kai mu gobe. Mu zo mu zuba.
Ina waziri, ina ganin sai a sanarwa da mutane
Allah ce ka.
Gaskiya ne ranka ya daɗe.
cewar in Allah ya kai mu ana buƙatar kowa da ya zo, babban malami da baƙon malami, babban malami da baƙon malami.
Za a sa shi mujadala.
Gaskiya ne ranka ya daɗe. To ranka ya daɗe. Amma fa ka sanar da shi, ka jaddada masa domin kar ya samu matsala. Babban malami na fuskanci ya fusata.
Ranka dai a ba mu wannan dama.
Maganar ka gaskiya ne.
A ba mu wannan dama.
Ba ka daman nan ba za ka zarge mu ba. An gama.
Gaskiya malam ka yi kuskure babba. Ka tabka kuskure. Ya za a yi a ce wai ka amince za a yi wannan fito na fitan da kai?
A
Ke dai bari. Wannan ba a ce mishi kuskure, sai da a ce babban ganganci ma. In ban da sakarci irin naka, ni a nawa tunani kai da kake da ilimi har kake yin abu na vogi na ƙarya kake wankan mutane da shi, na me za ka yi basira wa kanka? Yanzu maimakon ka haɗa baki a yi da kai a kore shi a cikin garin nan, amma kai wannan gangancin. Ai ni yanzu gaba ɗaya duk wayanka ya ƙare a banza.
Wato yaro yaro ne ko da yaron giwa ne. Bari in gaya muku, ni wannan mutumin ina tabbatar muku zan maganinsa. Bari in gaya muku gaskiya. Bahaushe yana cewa wai dabara kashin kwanci. In baka iya ba sai ya bata ka, in ka iya ras za ka tashi ba abin da ya same ka. Ga miki gaskiya. Saboda haka ku da hankalinku.
Ni zan muku maganin wannan mutumin, zan wa mutanen gari maganin sa. Allah.
Ni har yanzu ina kan buƙata, ban canja shawara ba. Magana ta Allah shine. Abin da zan faɗa shine mafita, kamar yadda na faɗa a baya. Wallahi mu tashi cikin dare mu sulale mu gudu. Shine mafita. An ba haka ba fita a unguwan nan wallahi zai mana wahala.
Wai sai ki dinga cewa a gudu, a gudu, ina za mu je ne? Ina za mu gudu? A
Kaga malam, babu fa wani ɓoye-ɓoye, bari in gaya maka gaskiya. Kashinka ya riga ya bushe. In fa ba a mai da hankali ba za mu fa ji kunya a idan mutanen garin nan ba.
A ke Allah da annabin nan ba wani kashin mu da ya bushe. Iya nan da barbar bai bushe, bai wani ba wani bushe da yi. Kin ji ki? Malamin ƙarya ne fa, ƙarya yake yi. Duk wannan maganar da yake yi da littafin da yake dankarowa, riko su ruku ruku, wani ma bai san yadda zai karanta shi ba. Da cewa yi mu zauna mai ta'adda Allah ya sa mu ci World Cup, da haka sai mu taimaka masa da addu'a. Amma ka kana wani ni tarangu ƙarya, eh kin banza kin wafi an jika ba sami ba, kawai ka zo ka ci ko ta da hankalin ku, akwai baccin ku ko baccin ku da manshari sai ya bagarin nan ko bai shirya ba. Yau ganda nake sha'awa. Ganda nake sha'awa yau.
Na buri?
A ai ba za ki iya ganda buri ba.
Eh, ai kowa ya haƙuri.
Babban malami a bi ka wuta ibin ka ya jahannama dole.
Babban malami muke.
Gaba salamun baya salamun.
Eh, ai mana shi
Har wani bako zai zo.
Zai zo yi mana shi
Irin ka wani shimfiɗa daga nan. Shimfiɗa daga nan.
Yalla bai.
Barka da
Kai me wannan?
Nan akwai littattafan fiƙihu, akwai littattafan tafsir da na hadis da kuma alƙur'ani mai girma. Ina naka littattafan?
Kai yanzu kai duk zaman da kake a duniya baka haddace wannan ba? Mu ta mun gama haddace su.
To ina naka littattafan?
Ta mun haddace su mu.
Ina naka littattafan?
Dan abu na ɗaɗɗaya ku kwashe waɗannan abubuwan a adana su. Ai janye saboda kar a zo a abin nan. Ya gadiran wa maridan wa alama hayya. A malam an da shirya karɓar tambaya ku?
Bismillah.
Jama'a kun shirya?
Mu aya shirye muka zo.
Sai.
Me wannan?
Wannan?
Eh.
Race.
Duba da mai ganin dai.
Kana nufin nu'ara?
Ƙara duba da mai ganin.
To shikenan, idan an dawo cikin alƙur'ani kana nufin harafin nun, nun wal qur'an Hakim?
Duba dai, duba dai.
To ne?
Baka sani ba?
Shirme ne.
Idan ka amince zan gaya maka, amma zan sa a yi ma mugun duka a wurin nan a kore ka ziki dir zaka bar garin nan. Ka yadda?
Ban sani ba, gaya min.
Ka amince? Jama'a, wannan abin bai daidai da tsayawa wata daren farko ba. Wannan bai kamar shi.
Haka ne wallahi.
Allah ƙara.
Mutum ina ɗoro.
Haka take.
Ka ji zancen. Ne dama tunda na gonan na san ba sosai ike gani.
Kallabin matarsa ne fa wannan. Kada gani kana kallabin matarsa ya aro.
Kuma ni ana sani daga nan har inda ya fito na
Ai sai sun haɗu da jakan lahira.
Ai wannan abu ne naku na malamai.
Allah ƙara malam ilimi.
A'udhu billahi. Jama'a ku dake shi.
Kai ba za a yi haka ba.
Kai Saurara. Babban malami, ka ji manyan shehunnai. A'a, kaga ya haƙuri. Babban malami ba haka za a yi ba. Algata malam, ka yi haƙuri je ka. Kai duk ku saurara. Ya haƙuri je ka.
Tashi ka ƙara.
Tashi ka tafi mana na wannan. Sun da shi kawo wannan.
Kar ka sake dawo. Da kawo kas. Inda ka fito.
Ɗauki kawai.
Haka.
Kai da ka san baka ilimin komai ba za ka zo
Ka sake zuwa garin nan.
Kasa kasa da kai a nan ka ƙara dawowa.
In ka dawo a ka zan kai ka.
Mutum igajale igajale a wuyan yarsa.
Na matarsa ne.
Igajale a wuyan yarsa idan ya burge shi idan ko ina ta.
Kara da yayi kasa kasa da
Karatun dubu yayi.
Rasa wandan da zaka saka sai wandan kaninka.
Babban malam.
Dan yarinya. Ne za ku ciwo mutunci? Ne za ku kawo wannan? Ku ce wai kure ni? To zan muku addu'a tun addu'a farko tun kafin mu karɓi mulkin kai a Najeriya. Jarabar can zuwa yau Za ta sauka a garin nan.
Haba, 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 haba.
Me haka?
Ka gama faɗa wani ɗan yarinya kuma kai ka zo ka kama wannan abu. Haba. In ɗara mu
Sauka ranka. Kashi. Ka san fa in ne na ya ɓaci hayaki nake inda ka san biredi. Yanzu na sai ga ina hayaki inda ka san biredi.
Ai ma nan take nan. Sauka lafiya.
A samu zabi guda 12 a yanka.
In Allah ya yi sadaka.
Miya za a yi da sai a kawo. A samu tattabaru ya'ya su ma a yi miya da su gaba ɗaya haɗa a kawo. A samu gero irin na mai addu'a a yi mun kunun zaki mai sanyi a zanzun da kankara a ciki a kawo mun ta. Zo mu kai. Sannan ku, sannan ku mata. Sannan ku, sannan ku. Na gajiya. Lafiya lau. Ya aiki. To madalla. Madalla. Ai na
Ba dai da mu akai ba.
Jama'a kowa ya iya tafiya.
Yawwa.
Waziri. Ba fa zama za mu yi.
A ya kamata a je a sami shafa.
Wannan ɗan mutum awakin kamata ya mu je mu same shi.
Sosai ma kuwa.
Allah ya baya ci. Baya ci.
Manyan manyan malamai maganin ƙanana, kowa ya ja da ku sai buzunsa.
Kwarai kuwa, billahi al'azimu. Wato mutumin nan ya so tona mana asiri. Wallahi. Ke ni fa da an ce za a yi mujadala. Ɗauka ne zancen fina-finai za a yi. A ganin ba shi yi mujadala ba? Marigayi Zik ba shi ya ba'asi ba? Dan Ibro kuma ya yi fim ɗin nan ya sunansa Babban Direba? Ko ba kowa shi ba ne yi. To ɗauka ne zancen fina-finai za a yi. In zayyana musu tun da farko har zuwa na yau. Ashe Qur'ani za a jawo. Ai dan baiwa Allah nan ya so tana man asiri. Wallahi tallahi ga miki gaskiya, ɗauka ne zancen fina-finai za a yi. To mu da yake tsofaffin 'yan sinima ne, mu zauna mu zayyana musu tun da farko har izo tun na 1888 zuwa yau za mu iya gaya musu.
Ai bari ka ji malam. Wallahi tallahi mutumin nan tona mana asiri yayi ne yi. Ba dan kai ma shegen kanka ba ne, wallahi da buzunmu ya kare. Saboda me? Ilimi ne da shi. Ilimi ne da shi na gaske, ba irin naka ba.
Da ya zauna kin ga yanzu ya ci kaji, ya ci zabi, ya tara kuɗi, ya kama gabansa kamar yadda muke yi. Ko ba gaskiya ba? To yanzu gashi ya jawo bawon bakanin karatun dan kama. A to ba shi kenan ba. Kin banza aikin wofi haka kurin.
Kin san wani abu? Lokaci guda malam ya dinga kiran sunan littattafan nan, ya dinga kira babu iyaka. Ni kisa abin da ya ban dariya ya sa ciki na ya kulle ya juya saboda dariya. Na san ba abin da ya sani. Babu alifun balle ba'un.
Kin san mijinki baho ne.
Wallahi Allah.
Ka je lahira a tashe ka ba a rabuwa gobe. Sai shan shulushu. Me?
Allah ya taimaki waliyin Allah. Mu zuwa muka yi ka yi haƙuri dan Allah dan annabi, wannan abu ba za mu sake yi ba.
To wallahi tallahi bari in gaya muku. Ni za a ciwo mutunci a garin nan ba isa ba. Ko bari in gaya muku. Kun haɗu da bala'in duk duniyar nan. Za a yi fari a garin nan. Za a yi rashin ruwa. Za a yi gobara. Za a yi rashin haihuwa a garin nan, ba za ku samu haihuwa ba. Kwata kwata.
Babban Muna roƙo ka noma
Tun da ku ce za ku ciwo mun mutunci. Na babban malami za ku ciwo mutunci.
Ba wannan abu mun yi shi bisa kuskure. Inda ba mu samu yarda ka ba, ba za a yi ba. Saboda haka mun tuba.
Mu dai abuwa muke nema.
Yawwa.
To shikenan. Na haƙure muku. Na haƙure muku, ba komai. Kada ku yarda ku sake saukar wani malami ba tare da izini ba.
Ah, mun amince.
In dai wannan ne mai sauƙi ne, an kare. Babban malami.
Nan na ce a kawo zabi da tattabaru da nono, an kawo?
To kana cikin wannan fushiwa zai kama abu ya za a yi maka iya ci.
Za a kawo, za a kawo.
Karfa ku idan muku addu'a ba ci ba.
Allah ya zuciyarka.
Wadan Bizan
Dan Allah kai haba. Wa?
Ai na daɗe da sanin haka, kuma na daɗe da sanin kina da ciki, amma kin ɓoye, kin kike fito ki gaya min gaskiya. To gashi yanzu gaskiyan ta yi halinta.
To waye maki cikin? Tambayan ki nake, waye maki cikin? Kin bar mana abun kunya. Kin bar mana abun faɗa a zuri'anmu. Duk zuri'anmu ba wanda ya taɓa cikin shege.
Ina jin ki.
Yallaɓai.
Ni zan fita.
Yallaɓai. Gashi zaka tafi har yanzu baka mun maganan Safiyanu ba, halin da suke ciki.
Maganar Safiyanu ai na gaya miki. Ai tuntuna sa aka kama shi an mai ɗan karan duka. Amma abin da zai baki mamaki, har yanzu yaron nan ya ƙi ma ya da shi, abin da yake nuna shi bai ma san ma abin da yake faruwa ba.
To yanzu yana ina shi?
Yana inda nake gaya miki, kuma ba zai fito ba har sai ya tabbatar mana da shi wannan abu.
Gaskiya ne, babu abin da Safiyanu ya sani game da wannan maganar. Malam Shehu maƙaryaci ne, azzalumi ne, ba malami ba ne, mayaudari ne.
Ke? Kin tabbata wannan abin da yake faɗa?
Ranar da Malam Shehu ya ce min na zo gidansa zai cire mana aljanu. A ranar hakan ta faru, matansa ma shaida ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kina jin wani abu fa?
Kai zan tambaya, tunda kai ne tare da shi.
A? Ke? Me wannan a kafar yarinyar nan?
Ha? Yallaɓai, ai jini ne. Ha, inna lillahi. Likita a kai da asibiti, la ilaha illallah. Samu mota.
Ka gani ko? Ka ji irin ta aiko? Gashi nan ga irin ta nan, kai da kanka. Da kanka ka ja watan tonan asirin mu ya tsaya. Da kanka da kanka, ba wani ba ne ya maka.
Kuma abin haushin mai rasa wanda zai nema sai yar gidan mai gari. Ka ga ko watan tonan asirin ka ya zo. Mu kuma gaskiya ka cuce mu, ka zubar mana da mutunci, ka zubar mana da komai.
Wallahi yarinya ta wuce sai
Ka dinga matsa ma.
Ba haka ba.
Ana magana ya ka dinga wani shirme kana wani.
Ba dai wannan gemun ba ne kake ji da shi kake iskanci, kake mutane ƙarya wai cewa kai malami. Bari in jefa.
Bari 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 wallahi.
Ba kan wani gemun ba ne kake mutane iskanci.
Wannan gemun kuɗi ne, kuɗi ne. Wallahi yarinya ce ta zo tana gifta sai budur budur gandar gandar gandar. Sai in ji kamar.
Kin ji wani zancen banza. Kai wani budur budur ya wuce inda suke gaban ka?
Wallahi wallahi ko haka ne wallahi tallahi. Shi dan kenan.
To kun ji.
To. Kai, ku yi hanzari ku kama gaban ku. Ku kama gaban ku. Ku bi ta nan.
Ina to
ku cikin gida ku je ku sai yanda ku tsira.
Kin gani ko? Kin gani ko? Ai daman tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka.
Ku kama gaban ku.
Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan Allah zai saka mun ni da ban
Ku kama gaban ku ku je. gidan ne. Ihi. Tabdi jan. Wai wai wai.
Ku dakata, ku dakata, ku dakata. Ku dakata mana.
Tsantsa, na tsaya ni zan kaddama masa.
Wannan bawan Allah. Me ya muku da za ku kashe shi?
Malam, ina gaya maka kamar yadda ka tabbatar mana da cewa wannan malamin malamin koge ne.
Haƙiƙa.
To bayan malamin koge ne ma azzalumi ne.
Haƙiƙa.
Shi ya cutar da yar mai gari daga ƙarshe ya mata ciki. Saboda haka ka bani malam in kaddamar masa. Ka bani in kaddamar masa.
Ku dakata, ku dakata, ku dakata.
Na gaske.
Akwai bayani na hadisi da muka samu a cikin littattafai na wata aya wacce faɗinta aka shafe ta a cikin Alkur'ani, amma kuma hukuncinta ina nan tabbatacce a addinin Musulunci. Wannan aya bayanin da ta yi shine ashe kuwa shekatu iza zaniya farjumuhumul battata in qada min lazati inna Allah azizun hakim.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Bi ma'ana namiji mai aure da ya yi zina da mace mai aure da ta yi zina, dukkansu a jefe su. Wannan sakamako ne ko hukunci ne daga Allah mabuwayi ko mai hikima. Sai kuma aya daga cikin Alkur'ani Cikin Suratun Nur, gunda Allah yake cewa azzaniyatu wazzani kullu wahidatun minhuma mi'at jilda. Mazinaci da mazinaciya idan aka same su da shaidu, shaidan nan ta tabbata, to dukkan za a yi musu bulala 100-100. A wannan halin da ake ciki, da kuma aya ƙur'ani da ta baya da waccan aya da aka shafe ta, a cikin wanne yanayi yake? In yana cikin wancan yanayin, to sai mu duba ita wacce aka ce an same ta da maganar ciki ko zina, to yaya aka yi, tilasta mata aka yi ko kuwa cikin jin daɗin su ne? Idan tilasta mata aka yi, ita bata tabbata mazinaciya ba, to hukuncin ya hau kan shi wannan mazinaci mai aure namiji, ita kuma hukunci babu shi a kanta.
Gaskiya wato Allah shiga ta malam, gaskiya ba ƙaramin bata muke a kai ba. Wato mun ɗauki hanyar taɓewa, mun ɗauki hanyar shiga wuta gadan-gadan, kai mun ma taɓe, mun taɓe.
Ba ku taɓe bayan kai daɗe, saboda faɗi a cikin littattafai na faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gunda yake cewa annadam alama fat, annadam alama fat, kai nadama akan abin da ya kubuce ma, bi ma'ana abin da ka aikata na baya. Anniyatu, sannan kai niyya Allah ya uda ila zanbin, cewa ba za ka sake aikata wani abu na daga irin wannan zunubai